Mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
A'a, me ke faruwa da kai?
Ni ma ban sani ba.
Babu bambanci da bugun zuciyar da na ji a cikin mafarkina. Anya kuwa?
Tunda aka yi magana za a kawo kuɗin auren nan, nake jin gabana na faɗuwa.
Me yasa hakan? Kana tunanin wani abin ne?
Babu, kawai dai haka nake ji.
Bugun zuciyar masoya.
Kina son Nasir?
Magana fa yake miki, kin sun kai da kai haka kina murmushi.
Momi, ko iyaka hakan ma ya isar da amsar cewa tana son shi.
Kada ku ari bakinta ku ci mata albasa, na fi so in ji daga bakinta.
Dadi, ina son sa.
Bugun zuciyar masoya.
Jiya da zaka kwanta kayi addu'a kuwa?
Na yi addu'a, kuma ni da alula ma na kwanta.
To in kuwa haka ne, mafarkinka gaskiya ne.
Bugun zuciyar masoya.
Ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa abin da ya mana shi ma Allah ya masa. A dangane da maganar ita wannan yarinyar Suhaima, idan ya zo a gaya masa ya turo magabatansa domin a gama magana a yi ta ta ƙare. Ni dai na amince 100% na ba da shi, na ba da ita.
Malam, ai ba wani abu ba ne dan an ce an bashi Suhaima. Ka duba irin ɗawainiyar da ya riƙa yi da mu, dan an bashi Suhaima ba wani abu ba ne. Sai dai mu musu fatan alheri.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To shikenan, duk abin da ya kamata dai ku yi, ni sai na dawo. Yawwa.
Ki kiyaye, ki gaya mai.
Sai na dawo.
Kada fa ki gaya mai ba. Shikenan, a da lafiya.
To Hajiya, gashi ni har zan fita.
To.
Ke biki ce mun goya ba game da bayanin yarinyar nan da Al'ami yake so zai aura. Gashi iyayenta suna aiki, za su zo mu zauna mu tattauna. Amma kuma ke biki ce mun goya ba daga gurinsa in ji me yake faruwa ne.
Gaskiya Alhaji, ni gaskiya hankali na bai kwanta da maganar yarinyar nan ba. Gaskiya.
Saboda me?
Saboda gaskiya ɗan ƴar ƙananan mutane ce. Ƴar ƙananan gida ce, gwara dai idan son samu ne gaskiya ya canza nemi ƴar babban gida masu mutunci da tarbiyya.
Wato mata yau yawan lokuta gaskiya ku tunanin ku kaɗan ne. Ragage ne. Yanzu ke kin manta rayuwarmu lokacin da na aure ki kafin mu zama yadda muke yau? Idan na fahimci bayanin ki, ko kuna nufin ƙananan mutane waɗanda ba su da abun duniya ko ba su da wani abu a hannu. Shine kullum tunaninku. Eh? Wannan lamarin ne na Ubangiji. Gobe kika san su waye, ya za su zama, kuma me ake ciki.
Alhaji, ni ban yarda da tarbiyyar gidansu ba. Gaskiya ina tsoron kar ya je ya auro abin da zai ɗaga masa hankali, ni kuma na fi son hankalin Al'amin ya kwanta.
Yanzu kika zo da magana. In dai magana tarbiyya ce, wannan daidai ne a bincika a gaya tarbiyya take. Ko ba haka ba? Su zo mu yi magana da su, mu kuma aikinmu ne mu ci gaba da bincike har mu gano ya tarbiyyar tasu take. Ca nake shi kenan. Har muka gida mu. Babu komai. Ni zan fita.
To a da lafiya, baka faɗi abin da za a maka ba.
A ba komai, duk abin da kika yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma.
An ka dawo?
Wallahi na dawo amma da muguwar gajiya.
Wannan zirga-zirga ka hana kanka ka zauna ka huta, zan sa su riƙa kawo maka ɗan ruwa mai sanyi da lemu ko kafin ka sauke abinci.
Eh, gaskiya ne.
Saude? Saude! Maza ki kawo yayin da Allah ruwan sanyi da ɗan lemo. Kai.
Hajiya, yawwa. Umma, kin san yau ne ba suka ba za a kai magana.
Mara kunya. A'a. Wato nan an ci tsiye ne ana so a ji me ake ciki ko? To. An kai kuɗi. Kuma sun karɓe su hannu biyu sun yaba matuƙa da yadda aka karɓe su. Kuma an sa lokaci wata 3 kacal za a sha bikinku da kai da Suhaima. Ah! Haba sau da yaya haka? A gidan da abu a hankali mana.
Wannan wani irin hauka ne da rashin hankali, wani irin shashanci ne haka?
A'a, dan Allah dan Annabi ta hankali tana ƙoƙari aka si ne aka samu. Za a ce da Saude a gidan nan.
To kin zo kuma kin taɓa mutane a gaba da ke za a kira?
Binta a hankali mana. Yasa kake yi mata tsawa yarinya mai hankali mai ƙoƙari irin wannan? Wannan ma tsautsayi ne aka samu.
Ta yi sa'a ke ne ta alhamdulillah.
Kin san na kusa miki ƙarshen zance.
Wannan ya ta zo kuma ni sai abin da hali yayi kuma shikenan na zama 'yar kallo. An ƙwace min kai.
Da zan aiki da wane ita.
A'a to. Me san naka ma ai dole ka so shi.
Allah ga bawanka, bawa matskanci mai tarin laifuka gare ka. Allah na tuba, na tuba, na tuba ya Allah, na bi ka. Allah ka yafe min kurakurai na. Allah in har ka jarabci ɗana da gushewar hankali don ya zamo ishara a gare ni akan abin da na ƙudura aikatawa na saɓanka. Allah na tuba, na tuba ya Allah, ban aikata ba Allah. Ka dube ni, ka yafe min, ka ba shi lafiya. Ya Allah ka cusa min tsoronka a zuciyata. Allah kar ka nufe ni da sake yunƙurin aikata saɓanka kamar yadda na yi yunƙurin a baya. Allah ka karɓi tubana ya Allah. Allah na tuba, Allah ka yafe mu, Allah na tuba.
Ya Allah, in dai har alheri kake nufi tsakanina da Al'amin, ya Allah ka bashi lafiya. Allah ka sa soyayya ta a cikin zuciyarsa. Zan iya zama da shi a kowane hali na ciwo ko na lafiya. Allah ka amsa roƙona ka biya min buƙatata.
Saude, wacce na tsana a bar kyama da hantara gare ni, ashe masoyiyata ce ta hakika. Mai sona da burin rayuwa da ni a cikin kowane hali nake. A tunanina, yanzu duk duniya ba ni da wani wanda yake ƙaunata illa mahaifina kaɗai. Domin soyayyar uwa tun na aje ta a gefe, domin da tana sona da ba za ta bani umarni da zai nakasta rayuwata ba. Da na yanke shawarar zama a yadda mahaifiyata take son ganina har zuwa lokacin da ta cimma burin da take son ta cimma.
Anya, amma yanzu dole mom ta faɗa min dalilin da yasa ta mayar da ni mahaukaci alhalin ina da hankalina. In kuwa ta ki faɗa min, dole ta ‘yanta ni. In dawo mai hankali kamar kowa.
Eh, ina ganin idan muka haɗu sai mu tattauna mu ga yadda za mu yi sorting abubuwan out.
Ya Al'amin, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ga ruwa na kawo ka sha. Tun ɗazu na ji kana waya ne kuma na ga bakinka ya bushe, kaɗan taɓa ruwa.
Ce miki ne na jinki. Ko ba na hana ki idan kika ganna a guri ki dinga zuwa ba? Wannan gefen ku ne ko gefe na? Ga gefen ku can da safiya, ki daina shigowa gefe na. Kina ji na ko?
Ka yi haƙuri ka ɗan daure ka sha ruwa.
Wai wannan wani irin naci ne? Me zan yi da ruwa? Wai tsaya. Bari ki ji. Idan na ƙara ganin ki kin shigo cikin yanki na, zan miki abin da baki tunani ba fa. Ba na son rashin mutunci na ya fito fili a kanki.
Gashi nan dai.
Ni dai na shiga uku da wannan yarinya, na shiga uku wallahi.
Waye ne? Al'amin, fito da kai da daddaren nan. Ba na gaya maka cewa ka daina fitowa kar mutane su gane halin da kake ciki ba? Me ya faru na ganka da wuƙa a hannu?
Kashe kaina zan yi. Saboda rayuwata ba ta da amfani. Na sani dukkanin uwa tana tausayin ɗanta. Burin duk uwa ta ga farin ciki da walwalan ɗanta, amma saɓanin ki. Ba kya son ganin kwanciyar hankali. Kin fi son ki ganin cikin baƙin ciki da tashin hankali. Saboda haka ni zan kashe kaina.
Ka san me kake faɗa kuwa? Na ce baka da hankali ne? Ka ɗauko makami ka ce za ka kashe kanka? Wa gaya maka bana son ka? Duk duniya ba wanda ya kai ni son ka. Sai da na gaya maka bana son ka tambaye ni dalili na yin haka. Kuma kai dai ka san ina da dalili.
Shi ke na Umma. Ba na son ganin kukanki. Ba na son ganin ki cikin tashin hankali. Na miki alƙawari. Insha Allah ba zan ƙara tambayan ta ba. Sai dai ina so ki sani.
Zan ci gaba da rayuwa cikin tashin hankali. Zan ci gaba da rayuwa cikin kunci.
Al'amin, zo nan. Ka daina kuka. Inda ba ka son na kuka, ni ma ba na son naka. Kwantar da hankalinka. Duk abin da ka ga na yi ina da dalili. Dole ce ta sa na haka, ba a san raina ba. Amma yanzu zan sanar da kai dalilina na sa ka ka zama mahaukaci. Wata rana na je gidan ƙawata. Na dawo. Na shigowa na hauro sama. Zan buɗe ƙofar falo kenan. Sai na ji muryar Alhaji da shi da wani abokinsa a cikin falon gidanmu.
Na rasa bayar da zan kullo wa al'amuran nan gaba ɗaya gaya maka. Abubuwa sun bi sun dagule mu. Wannan bashin da na karɓa na banki. Tabbas na hararo na kula cewa fa in na kwashe dukiyata na biya bashin nan, to gaskiya zan koma zero. Gaba ɗaya zan koma square one. Zai zama bani da komai kuma zan shiga gari.
Allah ya Suleiman kenan. Kai kana magana harkoki, wayannan harkokin naku ban ɗauke su a kan harka ba ne. Ka fa san yadda har ƙasar nan take yanzu. Ka ta anguwanku sai kana da shi ake da kai. Haka jihanka, balle ƙasa.
To, harka dai kai ka san ina harkoki na san naka. Sai da abin da ba a rasa ba. Amma irin harkokin nan kaga yadda ake yin su. Ka kuma yadda abubuwa sai kasance. Na rasa inda zan sa kaina.
Ka tuna fa idan kana da shi harka ta harkar siyasar nan, ko da baka tsaya ba takara ba da kanka, za ka iya tsaye da ɗan takara, ka tsaye da ɗan takarar reps, ka tsaye da na sanata, ka tsaye da na gwamna, ka tana shugaban ƙasa, ka dai kana da kuɗin.
To yanzu me abin yi wa shawara zaka bani?
Alhaji Suleiman, wannan abin na musarra ne. Kai ma saboda da akwai yarda ne tsakanina da kai. Shi yasa nake son taimake ka.
Haka ne.
Kaga wannan fantama wanda nake yi da kake magana cewa na yi shahara ba a jiha ba ta ƙasa ba wanda baya magana na, to ba komai ba ne. Illa ina ɗana Jabir.
Na san ki Jabir. Da ai ka tuna mu. Yaro tsatsi mai kirki, Allah ya ji kansa. Na ji ƙwarai da gaske.
Ai Jabir da ka sani jininsa shine jari na.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ko? Wace ma kake?
Kwantar da hankalinka.
A'a, ba wai kwantar da hankali ba. Yanzu duk wannan harkar da kake da fata da kake jinin Jabir ne da shi kake wannan tijaje ta ka?
Ƙwarai kuwa.
Subhanallah. Kada ka ce da ni ka shiga ƙungiya asirin ta masu shan jinin mutane suna tara kuɗaɗe.
Kaka tada hankalinka. Sai kana da shi ba ke yi da kai. Idan da na biya soyayyar da ke tsakanina da shi, ai da bai wannan sunan ba. Da ba na wannan tashin da nake yi.
Ai ma da Yakubu Alhaji Yakubu wani abu ne da ban mamaki. Duk yanzu wannan abin ka tura shi matsoyayya fiye da ke tsakanin ɗa da mahaifi ba ruwanka da ita.
Gangan jikinsa da kuka je kuka binne. Ba shi kuka binne ba. Jikinsa yana can ɗaki na. Ina gaya ma shi ne jari na.
Amma abin nan da ban mamaki.
Kai ka tsaya nan kake ta koke-koke. Bankuna na bin ka bashi, kamfanonuka na bin ka bashi. Idan da ka shigo inda nake ta kwaɗaita maka, da ka shigo ka kawo ɗanka, ka wata da ka wuce wannan wajen.
To ya Alhaji Yakubu, ne yanzu abin da nake kallo. Ɗana Al'amin, anytime from now za a yi aurensa. Yaron nan ya kusa yin aure. To kuma na ɗauki yaro zai miƙa shi a nemi shi a rasa kuma.
Allah Suleiman kenan. Da yake maganar ɗanka ya kusa aure. To ni Jabir ya kusa aure ni ba kai na lokacin da na ba da shi. Ƙarshenta yadda ya so ya auren ita na koma na aure. Kuma dama tsarin ba a son mai aure ko wanda ya taɓa aure ko kuma wanda yake da taɓin hankali. Ana son lafiyayyen saurayi. Kaji.
To shi kenan. Zan yi shawara. Zan yi shawara abin da ya yanke hukunci za ka ji.
Wannan shi ne dalilin da ya sa na mai da kai yadda na mai da kai. Ba don ina so ba, ko ba don ina ƙin ka ba. Sai don tsirar da rayuwarka daga halaka.
Lallai Annabi ya yi gaskiya. Duk duniya ba ni da masoyi ko masoyiyar da ta kai ki, Umma.
Kuma na gode maka. Allah ya saka maka da alkhairi. Domin ba kowane ɗa ne yake iya bin umarni irin wannan ko makamancin wannan ba. Amma ka ci kaɗa. Allah ya baka masu yi maka biyayya. Na yi alfahari da haihuwarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainabu.
Na'am.
Allah ya miki albarka. Na gode, Allah ya saka da alheri. Wato Alamin, kai ya kamata in fara da neman afuwarka da kuma neman ka yafe mun bisa wannan yunkuri da ne na ƙoƙarin halaka ka.
Ba kai mun komai ba, Abba. Kawai dai murna da jin daɗin da nake yi shine da Allah ya tseratar da kai daga faɗawa halaka.
Wato Alhaji Yakubu ya so ya jefa ni a halaka kuma ya sa ni halaka ɗana. Amma Allah cikin ikonsa na samu kuɓuta bisa dalilin addu'a da kuma zaman lafiya da nake da iyalina. Wannan ne ya sa Zinaru ta yi ji abin da muke tattaunawa kuma ta shirya wannan fikirar. Na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu kuma.
Amin. Kuma kai ma na yi farin ciki da Allah ya kuɓutar da kai daga halin da ka wasu suka so su jefa ka a ciki. Dama kowane bawa da irin ƙaddararsa. To Allah ya kiyaye gaba. Sai mu tsananta addu'a Allah ya raba mu da shaiɗanan aminai ko abokan arziki. Ni ma ka yafe min da kurakuran da na aikata maka wanda dole ce ta sa na yi.
Ya Al'amin, wai da gaske ka warke? Lafiyan ka lau? Wallahi ni mamaki nake wallahi.
Ina wannan mummunan budurwar taka mai ɗauri a goshi, wannan mai dogon bakin? Na san kina mamakin yadda nake furta miki kalaman da ta gaya min a lokacin hauka.
Wai daman kana da hankali a lokacin?
Dama abin da muke so ki fahimta ki. Fahimci cewa Al'amin ba mahaukaci ba ne da hankalinsa. Duk abin da kika ga yayi, yayi ne bisa wani dalili wanda ke baki san shi ba. Domin jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
To alhamdulillah da na san haka. Ni ma Hajiya akwai abin da na ɓoye muku.
Ina jin, ina jin.
Ba suna na Sauda ba. Suna na Saudat. Babana babban mai kuɗi ne kuma ɗan kasuwa. Na zo ne da buri cikin gidan nan da ƙasƙantar da kaina. Duk sabida Al'amin. Mun taɓa haɗuwa da shi ne a restaurant.
Abokina, maganar mare.
Na ji kwana biyu ka daina magana ta.
Wannan nake gaya maka. Kaga? Ka raba ni da maganar Maryam. Ka san su fa 'yan masu ba su damu da lokacin ka ba. Lokacin su kaɗai suka sani. To bar ka ji wani abu. Allah ni fa dan aure ni. Duk wahala. Kai in mutuwa ce a gaba na ban damu. Duk lokacin da mun duniya ba zan tsaya wai in saurari ta saboda na san so ta ƙarya ce ba ta da lokaci na. Irin ɗan kyaurin nan da zuciya take so da tattausan abubuwa. Ka san ita zuciya tana son irin caring time irin wannan abubuwan. Amma ka je ka auro malam kawai dai Allah dai shi na. Tunda dai mun san cewa su ma 'yan talakawa akan samu amma da su. Inda kawai kullum.
Hakika wannan gayan shine irin kalan mijin da nake so. Gaskiya bari na jarraba na gani. Kar na bari damar da na samu ta ƙwace min. Lallai akwai matsala babba. Kar fa zuciyata ta kai ni inda zan wahala. Kar na je na kura gayan nan a cikin jama'a ya je ya kunyata ni. Kai, amma fa ina son gayan nan fa. Bari na gwada na gani.
Allah ne yadda ya so. Wato yanzu Saudat, a ce duk saboda Al'amin ɗana kika ƙasƙantar da kanki, kika zaɓi ki zauna a matsayin ƴar aiki saboda ki cimma burinki. To alhamdulillah, Allah mun gode maka. Lallai kan kin gwada masa ƙauna ta asali, ƙauna har cikin zuciyarki, tunda kin ƙaunace shi a lokacin da yake cikin larura. Kuma insha Allah, in Allah ya yarda, za ki mallake shi yadda kike so. Na taya ku murna. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sa in ga 'yan jikoki na tare da ku.
Al'amin, na durƙusa gwiwoyina a gabanka. Don Allah ka yafe min ko na samu sassauci. Na cuce ka, na zalunce ka. Ka fito da ni daga cikin ƙangin talauci. Kuma na rasa da abin da zan saka maka. Na guje ka saboda Allah ya jarabce ka da lalurar da ta wuce kan kowa. Don Allah ka yafe min. Na san kai adali ne. Dakata malama, yanzu me yake so a wurinsa? So nake kawai ya ce ya yafe min. Shi ne kaɗai burina. Masoyina.
Kar ki damu masoyiya. Zan iya yafe miki ko da wani.
Kaɗan ma kuka gani, malam. Ba dai juninku cin amana ba? In dai cin amana ne juninku, to kaɗan kuka fara gani.
Haba yalwa, haka ma zaki ce? Me kun ki taya ni jimamu abin da yake damuna? Mu tare mu rufa kanmu asiri, sai kuma ya zama ke ce zaki kwancan zani a kasuwa? Kamata in mu je gidansu Al'amin ɗin nan ba sa haƙuri, tun na san na aikata kuskure. Dama kuma su sun riga sun san ki cewar baki goyi bayan abun nan ba. Ni ne kawai nake muke ta kiɗa muke rawa ni da yarinyar nan.
Ni zan ɗauki ƙafata in bi ka wani gida a je a ba su haƙuri? Ai duk tsuntsun da ya jawo ruwa, shi ruwa yake duka. Da kai da ƴarka tun da haka kuka shirya kuka zaɓa, to ni kun ga tafiya ta. Ku kaɗai za ku yi abu. Ni babu ruwa na a cikin wannan harka.
To, da Allah abin da dama ake tafa da ni abubuwa da suka faru na kwanakin baya, wannan abu ne wanda yake bisa kuskure, to nake neman afuwa da Allah a yi kuskure ne. Saboda haka sai nake neman afuwa da Allah ya yafe mana, kaddara ce.
To ya za a yi? Wannan ai ba komai. Wannan duk ya riga ya wuce. Ai mu tun wannan magana mun riga mun mance da ita. Ko ba haka ba? Kullun wato abin da ake saurin kawowa ko ake tunawa alheri kenan. Amma abin da ya zama na ba aka san alheri ya wani ko ba ya manta ake da shi. Ai ya riga ya wuce. Ba komai.
To alhamdulillah, dama mutane sun shige ka da haka, kuma haka aka san musulmi na ƙwarai wanda in an masa abu ine aka nemi afuwarsa yafi.
Allah sarki. Eh, wannan gaskiya ne.
Ga kuma mutunci da kake da shi. To dama maganar Al'amin ne da ita Suhaima yar wajena nake ga to tunda Allah ya sa yaran nan ya warke ya da hayyacinsa.
Dala da kata. Dan Allah, dan Allah, dan malam da fahim baki. Haba da Allah. Kai wani irin shashasha ne baka da hankali da Allah da Allah da Nabi. Ni na ganin kamar kai mai tunani ne, ashe baka da tunani. Ka zo ka yi magana nan, wacce magana mun ce an batta ta wuce, ta wuce. To za ka zo kama wata magana kuma wai za ka zo ka bata mun rai.
Ni Musa?
Kai Musa fa. Kai din fa.
Dama
Fita mun daga gida malam. Fita ko sa fita da kai yanzu nan.
Me zafi haka?
Eh, za ka fita ko ba za ka fita ba? Na ce wa za ka fita ko ba za ka fita ba ne? Za ka fita ko ba za ka fita ba? Wani abin da kamar ya zama shashinci kenan wallahi tallahi. Ka zo ka yi maganan nan an ce da kai ta wuce, an bar wannan magana, kuma ka zo kana gaya min wani magana an kiyaye da ba za a yi ba. Malam, ka buɗe ƙofar na ce ka fita. A?
Suhaima, ai kaɗan ma kika fara gani. Kaɗan ma kika fara gani, ba ki fara shiga damuwa ba tukunna. Hakkin wannan yaro Al'amin kaɗai ya ishe ki. Samun afuwarki kaɗai, ki je ki same shi duk inda yake ki ba shi haƙuri ya yafe miki. Matuƙan bai yafe miki ba, ki rinƙa ganin abubuwa kala kala.
Wa alaikum salam alami. Yawwa. Alhamdulillah. Yaya? Alhaji Yakubu. Nan waje na ya zo ko na gan shi, me ya faru?
Eh, a ƙofar gida na gan shi. Kayansa duka a yayyage. Wato, wallahi Abba, ni kaina sai da kyar na gane shi.
Allah ya sauke. Allah ya sauke. Ya shiga ciki kawai.
Abba, gaskiya yana buƙatar taimako.
Wato Alamin, kana ji?
Kullum a rayuwa, idan mutum ya taso a sha'ani na arziki da kuma alheri, to akan wani layin zai tafi kuma akai zai kare. Amma duk wanda ya kauce hanya ya shiga hanyar da bata dace ba, to da ƙarshe abin da zai karo da shi ba mai kyau ba ne. Na san abin da baka sani ba. Kai dai kawai wuce kai tafiyarka. Allah ya sauke. Shiga gida kawai.
Me kika zo ki faɗa min? Me kike so ki nuna min?
Dan Allah ka yi haƙuri, ina son za mu yi magana da kai, ka bani mintuna.
Yanzu kin samu lokaci na? Okay, yanzu kin samu lokacin mahaukaci ko? Tsaya ki jira na gaya miki. Tsaya, tsaya ki tsaya. Na so ki tsaya ai. Balle kabar nuna miki cewa ni mahaukaci ne.